Tambaya akan cewar shi yana so ya ga yadda ake wannan mining ɗin da inda ake kunna. To kuma na ce masa shi mining ɗin wanda yake automatic ne. So ga shi gurin da za ga misali ga wannan kibiyar na saka, za ga shi yana nuna maka yana juyawa. To nan shine abun yana maka mining ɗin. To sai kuma nan gurin misali inda za ka zo ka karɓe shi, ga shi nan receiving. Wajen wannan receiving ɗin shine kawai za ka karɓa duk bayan 24 hours ko kuma duk bayan awa ɗaya. Idan ya wuce 24 hours ba karɓa ba, shine za su yi suspending ɗinsa. Kamar misali bara ga inda za su yi suspending ɗin nasa. Idan ka shigo nan gurin idan ka shigo za ga sun maka suspend. Nan gurin idan ka shigo, to idan ka shiga gurin haka misali za ga iya waɗanda suka register ƙarƙashin ka za su nuna maka su. Duk wanda yake mining za su baka, wanda kuma yake sun yi suspending ɗinsa za su sa maka a gurin. Ka haka wani misali yanzu kibiya ta farko da zan ajiye nan gurin, kaga wannan yayi register bai yi KYC ba. To shi kawai suka sa mai register. Kibiya ta biyu kuma gashi nan yayi ya fara mining ma yana mining. Kibiya ta uku shi ma yana mining. Sai kuma kibiya ta huɗu ga ci kuma kibiya ta huɗu sun yi suspending ɗinsa. Ma'ana shi automatic ɗin ya tara masa sama da so 150, block 150. In suka tara maka 150 ba karɓa ba, shine za su yi suspending ɗinsa. Ba za su ci gaba da ɗora maka ba sai ka zo ka yi receiving ɗinsa kamar yadda kai a can baya. Idan ka yi receiving kuma shi kenan zai ci gaba da ajiye maka abin da ya tara maka. Idan kuma ya kai kwana ɗaya baka yi receiving ba, kwana biyu baka yi receiving ba, to in ka sake in ka zo za ka ƙara yi, sai ka in ka sake sai ka ƙara yin verification ɗin. Yau idan misali ko mutum ya kai wannan kwana biyun ko kwana uku bai yi receiving ɗin abin da ya tara masa a nan gurin ba, to in dai ya kai wannan kwana biyu ɗin ko kwana uku baka receiving ba, to in ka zo za ka yi receiving ɗin sai ka sake verification ɗin fuskar ka tukunna. Sai ka sake verification ɗin fuskar ka, ɗan ƙaramin bidiyo za a ƙara yi da fuskar ka sannan sai su baka dama ka ci gaba da yi. Wassalamu alaikum.